Shu'umin Namiji, littafi na 29. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 29. Littafin da ya gabata, littafi na 28. Mun dakata ne da inda haka ya rungumo ta kam a cikin jikinsa yayin da ya cusa kansa cikin gashin kanta yana shakan daddaɗan kamshin da ke ƙara rikirkitar da shi. Ba kaɗan ba ya iya jarumta wajen ganin ya ƙyale ta bai mata komai ba. Haƙiƙa ba kowane irin namiji ba ne zai haɗa jiki da mace a ce ya daure wa zuciyarsa bai mata komai ba. Balle ma mace irin Zara wanda irin su ba sa da yawa a cikin mata. Da ƙyar bacci ya iya ɗaukarsa. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, amma ban san a wanda za mu ci gaba ko waye zai riga tashi ba. To yanzu za mu ɗaura ne ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Fatima Sardauna wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi. Kiran sallan asuban fari akan kunnensa, a hankali ya ware idanuwansa a kanta. Baccinta take cikin kwanciyar hankali, da alama zazzaɓi da ciwon kan da ke damunta sun jima ma da kama gabansu. Bai san lokacin da murmushi ya ƙwace masa ba. Komai na Zara mai kyawu ne. Har idan ma tana bacci kyawunta baya ɓoyuwa. Kallon zara-zaran eyelashes ɗinta da ya kwanto akan ƙasan idanuwansa yayi. A hankali ya zare jikinsa daga nata jikin. Cikin sanda ya tura ƙofar bathroom ya shige, gudun kada motsinsa ya tashe ta daga daddaɗan bacci da take, sai da ya fara yin wanka kafin nan ya ɗauro alwala. Tsayawa ya yana kallon yadda take fidda numfarfashi a hankali, ba don sallah ya zama dole a kanta ba, da to tabbas babu abun da zai sanya ya tashe ta a daidai wannan lokaci, zai batta ne ta sha baccinta ta ƙoshi. A hankali ya shiga girgiza kafan ta haɗe da ɗan kiran sunanta a hankali cikin muryar ƙasa-ƙasa. Da yake bata da wani nauyin bacci, kira biyu ya yi mata ta buɗe idanuwanta. Da sauri ta sake jawo bargo ta rufe jikinta da shi, kana ta soma raba idanuwa. Murmushi ya kuma yi mata haɗe da sanya hannuwa ya shafa gefen kumatunta. Ki tashi ki sallah, ni na wuce masallaci. Bata iya amsa masa ba har ya fice daga cikin ɗakin. Kallon kanta ta shiga yi, gaba ɗaya gashinta ya wawwatse ya yi bujiga bujiga da shi. Da alama dai fa an abin nan fa tana bacci. Tana shiga bathroom ta haɗawa kanta ruwa mai ɗan ɗumi. Wanka ta yi ita ma ta ɗauro alwala. Ya dai? Tana fitowa daga bathroom ɗin ta zaura. Daga ina? Daga bathroom ɗin ta zura wata jar doguwar riga mara nauyi haɗe da zura hijab a jikinta. Kan sallaya ta haɗe daidai ta kan sallaya ta wata daidaita natsuwarta. Ko da ta idar da sallah sai da ma ta yi azkar kamun nan ta miƙe daga kan sallayan. Har ta zauna akan gado maganganun Hajiya Shuwa suka faɗo mata sarai a rai, inda take ce mata kada ki sake ƙamshi ya bar jikinki, sannan kuma idan kika yi sallan asuba kullum tana kina shafa turare a duk wani lungu da saƙo na jikinki. Bata san ma menene manufar yin hakan ba, amma kuma an ɗaura ta akan haka. Amma dai ta ɗau maganar kuma za ta yi aiki da shi. Gaban mirror ta nufa haɗe da ɗaukan ‘yar ƙaramar handbag ɗinta da ke aje akan mirror ɗin. Wani ɗan kwalban body spray ta ciro daga cikin aljihun cikin jakarta haɗe da fesawa jikinta. Daga kan wuyanta har zuwa bayan kunnenta. Sosai turaren nan da ke da wani mugun ƙamshi. Take ɗakin ya gauraye da ƙamshin turaren da ta fesa a jikinta. Tana shirin mai da turaren cikin jakarta, Dr. Sadiq ɗin ya turo ƙofar ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Cikin murya mai sanyi ta amsa masa sallamar nasa. Dare inda take tsaye ya nufa. Ba ta yi tsammani ba sai ji ta yi ya buɗe hannuwansa ya rungumo ta ta baya haɗe da ɗaura kansa akan wuyanta. Idanuwansa ya lumshe haɗe da buɗe hanci ya shaƙi da daɗin ƙamshi da ke fita a cikin jikinta. Wata iriyar murya ya ce, "Good morning, madam." Kunya, kunya ya kama ta. Sai kawai dai ta yi ƙasa da kanta haɗe da cewa, "Ina kwana?" "Lafiya ƙalau, ya jikin naki?" Ya amsa mata yana mai cusa kansa cikin wuyanta. "Da sauƙi." Ta mayar mai da amsa cikin ƙasa da murya. "Ƙamshinki ya yi min daɗi sosai. Kin yi sallah ko?" Kanta ta kaɗa masa alamar eh. Hannunta ya kama ya ja ta zuwa kan gado. Zama ya kana ya jawo ta jikinsa. Ɗago fuskar ta ya haɗe da jefa idanuwansa cikin nata. Sunanta ya kira cikin wata iriyar murya mai ɗauke da natsuwa. Kanta ta ɗago ta kalle shi. Ganin idanuwansa tsaye cak a kanta ya sanya ta yi saurin mai da kanta ƙasa. "Me yasa kike jin kunya na sosai?" Ya yi mata tambayar da bata tsammana ba. Jijjiga kanta ta yi alamar babu. Sake matse ta a cikin jikinsa ya haɗe da kwantar da kansa akan faffaɗan kafaɗansa. A kafaɗanta. "Mallakar ki da na yi wata babban nasara ce da na samu a cikin rayuwata, Zara. Ina son ki ne da duka zuciyata da kuma iya gaskiyata.
Ban da niyyar cutar da ke a cikin rayuwata. Bana da niyyar cutar da ke ko zaluntar ki a rayuwar zaman mu, a auren mu. Abu ɗaya nake so ki min shine dan Allah ki rage yawan tunani da kuma kukan nan da kike yi. Ina jin tsoro kada su haifar min da wata cuta. Yanzu na san kina da buƙatar hutu ko? Ki kwanta ki huta, kafin an jima sai ki breakfast. Miƙewa ta yi daga jikinsa haɗe da hayewa kan gado ta kwanta, amma kuma bata ɗauke idanuwanta a kansa ba. Bayan kamar mintuna 5 da kwanciya, shi ma ya tashi daga zaunen da yake kan gado ya hau. Har Zaran ta ji bugun zuciya ya soma ƙaruwa a cikin ranta, sai kuma mata gado ya lulluɓe mata duka jikinta da blanket. A gefe da ita ya je kwanta haɗe da juya mata baya kamar babu ruwan shi. Shiru ɗakin ya ɗauka, babu abun da ke tashi sai sautin fitar numfashin juna. Hmm, hmm, haka kake jin numfashinsa na fita. Bayansa ta kafe da idanuwa tana ta kallo, yayin da a cikin zuciyarta take wani irin tunani na daban wanda duk kwakwana na gagara gane mai take tunawa. Haƙiƙa duk duniya babu wani ɗa namiji da ya dace ya zamo miji a gare ta sama da Dr. Sadiq. Ya cancanci haka ƙwarai, shi mutum ne wanda zai yi wahala a samu. Zai yi wahala zai shi mutum ne wanda zai yi wahala a samu kamar sa. Dr. Sadiq shi kuwa lumshe idanuwan sai ba wai don bacci ne ya ɗauke shi ba, a'a, shi ma wani tunanin yake daban. Bai san me yasa a duk sanda idanuwansa za su yi masa tozali da Zara yake jin matsananciyar sha'awarta ba, wanda a da kuma ba haka ba ne abun yake. Ba zai ce da baya yin sha'awarta ba, yana yi, sai dai kuma fa ba kamar yanda yake a yanzu ba. Ji yake jiya ba kaɗan ba ya iya daurewa zuciyarsa wallahi, amma kan da ba don haka ba fa da tabbas da bai san wani irin aika-aika ma zai mata ba tana baccin nan. A haka yana ji yana gani haka ya ƙure ya bacci, amma gashi yanzu ma abubuwan sai ya ƙara ƙaruwa ninninku. A hankali ya ji idanuwansa sun soma rufewa, da alama dai shi ma kan bacci kawai ya kamata ya yi. Ai dole ma jiya sun sha gajiya sosai fa, tunda dai gashi har bacci zai ziyarce shi da safe wanda ba sabon shi ba. Cikin mintuna kalilan bacci ya ɗauki ma'aurata guda biyu a lokaci ɗaya, yayin da kowanne daga cikinsu da irin samfurin tunanin da yake a cikin zuciyarsa, amma ba ɗaya ba ne, kowa da nashi ta ɓangarensa. To, ƙarfe 10 daidai AM a daidai ta buɗe idanuwanta haɗe da ware su akan faffaɗa kuma haɗaɗɗen zanen pops da ya cika saman ɗakin. Kallonta ta mayar ga inda take tsammanin ganinsa, amma sai dai ta ga wajen kan wayan babu shi, babu alamarsa. Da sauri ta tashi zaune haɗe da mai da kallonta ga wani ɗan madaidaicin agogon bango da ke maƙale a jikin ginin ɗakin. Ƙarfe 10 na kai ina bacci? Ta tambayi kanta cikin yanayi na ɗan mamaki. A hankali ta zuro ƙafafuwanta ƙasa haɗe da miƙewa tsaye. Ɗakalallen cikinta da ya soma mata kukan yunwa ta shafa haɗi da ɗan yamutsa fuskarta. Direct ƙofar bathroom ta nufa. Ɗan tsayawa ta yi ta kasa kunnenta a jikin ƙofar. Ko da za ta ji ƙarar ruwa, amma sai ta ji shiru, da alama dai ba kowa a cikin wannan wuri. Murɗa handle ɗin ƙofar ta yi ta shige ciki, ruwan wanka ta haɗa wa kanta yayin da ta cika turaren ƙamshi a cikin ruwan wankan kamar yadda aka umarce ta. Wanka ta yi cike da natsuwa sanye da wani ɗan madaidaicin towel pink color a jikin ta fito daga cikin bathroom ɗin. Hatta gashin kanta a jike yake, still dai ƙaramin towel ne ta kuma riƙewa a hannunta tana goge gashin kanta da yake a jike. A daidai lokacin da Dr. Sadiq ɗin ya turo ƙofar a hankali ya shigo, suman tsaye yayi a jikin ƙofar yana mai ƙare mata kallo daga sama har ƙasanta, yayin da ita kuwa bata san ma me ma bata ma san da zuwan nasa ba. Kanta kawai take aikin gogewa saboda ba ta jin wani motsi, kuma bata ji wani motsi ba, buɗewar ƙofar ma bata sani ba. Shigowa dama ya buɗe ƙofar ne a hankali lokacin da yake zuwa, gudun kada ma ya tashe ta a baccin da ya bata tana yi. Shi a tunanin shi wani yawu ne ya haɗiye ji kake maƙwat. Haɗe da ɗan jan ƙafansa a hankali ya fice daga cikin ɗakin ba tare da ya bari mata gan shi ba. Yana fita ya jingine bayansa da ƙofar haɗe da sauke wani irin ƙaton ajiyan zuciya. Lumshe idanuwa ya haɗe da sanya hannuwansa a cikin tulin gashin sumar kansa ya shiga shafawa a hankali. Ashe haɗuwar Zara ya wuce ma yadda yake zato yake kuma tunani. Kai, kalle su fa a waje fa. Wannan wace irin haɗaɗɗiyar surar Zara ce ta mallaka? Wannan wace irin haɗaɗɗiyar sura ce Zara ta mallaka? Wayyo Allahnsa! Lallai Zara ita mace ce cikakkiya ta gaban kowace mace. Da ƙyar ya iya jan ƙafansa ya koma cikin falo, kwanciya ya akan kujera haɗe da lumshe idanuwansa da suka sauya launi lokaci guda suka zama wasu kala da su cikin wani yanayi ne ya koma.
Zara kuwa tana gama goge gashin kan nata, ta yi amfani da hand dryer wajen ganin ta busar da gashin nata. Mintuna kaɗan kan gashin kan ya bushe, ta shafa masa mai mai kyau. Wani lotion mai ƙamshi ta shafa a jikinta haɗe da murzawa fuskarta wata hoda da kuma kwalli mai kyau mai ɗan karen kyau. Light pink lipstick ta goga a kan leɓɓanta, take fuskarta ta sake yin wasu kyawun gaske. Gaban makeken durowan da ke kafe a jikin bangon ɗakin ta ƙarasa haɗe da buɗewa. Kaya ne jere ras a cikin durowan kala-kala, sai wanka a kai sai wanda ranka yake so zaka zaɓa, amma in kai ka ajiye a wajen. Wata jar atamfa ta ciro wacce ta ji daɗin ɗin, me yake faruwa ne? Wacce ta ji ɗinkin pencil gown tana sanya doguwar riga ya yi mata kyau haɗe da yi mata ɗas a jikinta. Hakanan doguwar riga kusa yadda yake kwantawa a jikinsu irin su masu faffaɗan can ƙasan nan, haka ne ya mata. Daga kan gwiwanta har zuwa ƙafarta a tsage rigan take ta baya. Tana son atamfa sosai saboda tana ɗaya daga cikin kayan da maman Husna ta bata. Husna ce ke kuma kai mata. Maman Husna ta bata. Husna ce kuma ta kai aka yi mata irin waɗannan ɗinkun, duk da kuwa irin tsadar da atamfar take da shi. Kallon kanta ta yi a cikin madubi. Murmushi ta sakarwa kanta saboda ita kanta ta yaba da yadda rigan ta yi mata kyau a jiki. Wani ɗan madaidaicin voile mai kalar ja ta ɗauka haɗe da rufe jikinta. Duk da kuwa cewa kayan yana da ɗan kwali. Yana da ɗan kwali, sai dai fa ba za ta iya tafiya daga ita sai wannan rigan a gaban doctor ba, saboda sosai hips ɗinta suka bayyana. Gashi breast ɗinta ma sun ɗan bayyana, sun bayyana kansu ta sama-sama. A saman rigan, kasancewan wuyan rigan yana da ɗan faɗi sosai. Da turaruka masu daɗi ta feshe jikinta, a hankali ta buɗe murfin ƙofar ɗakin ta fita. Ɗan tsayawa ta yi tana kallon sa kwance yake akan kujera yayin da idanuwansa ke a lumshe, ya sha adonsa cikin wata bugaggiyar shadda blue color. Murmushi ta yi domin dai kuwa ya yi mata kyau ita ma. Sosai kuma hasken fatar sai sake bayyana a cikin blue ɗin kayan. A hankali ta shiga takawa har zuwa tsakiyar falo, ƙarewa falon kallo ta shiga yi. Ita dai har yanzu bata gamsu da cewa wai nan ɗin falonta ba ne. Ko da wasa ma bata taɓa tunanin za ta shiga cikin daula irin wannan ba. Bata ankara ba sai ji ta an riƙe mata hannuwa. Ai da sauri ta juyo don bata yi zaton idanuwansa biyu ba. Ta yi tsammanin bacci yake. Murmushi ya sakar mata haɗe da cewa, "Yaushe kika tashi?" Ya yi tambayar ne kamar ma ba shi ya ganta ɗazun ba. Zama ta akan kujera haɗe da cewa, "Ban jima da tashi ba." Tashi ya daga kan kujeran haɗe da kama hannuwanta, kai tsaye haɗaɗɗen dining area da ke cikin falon ya nufa da ita. Jawo kujera da ya yi daga cikin kujerun jawo kujera ɗaya ya yi daga cikin kujeru guda huɗu da suke kewaye a babban tebur ɗin. Zaunar da ita yi haɗe da buɗe wani babban food flask. Plate ya ɗauka yanzu ya zuba mata soyayyen dankalin Turawa da ke cikin kula wanda ake kiransa da chips. Wata food flask ɗin ya sake jawowa, pepper chicken ne da ya sha albasa, shi ma zuba mata ya haɗe da haɗa mata tea a cikin wani cup. Tura mata duka plate ɗin da kuma cup ɗin ya yi a gabanta. Saurin ɗaga kanta ta yi ta kalle shi, kansa ya jinjina mata alamar koma me take tunani ne oho. Take kuma ta shigo bai fuska haɗe da cewa ba za ta iya cinye duka wannan abincin ba, ya mata yawa. "Ba komai, ki ci sosai, na san kina jin yunwa." Ya faɗi haka yana mai ƙoƙarin barin wajen alamar zai bar mata wajen ta ci ita kaɗai. "Kai kuma fa?" Ba tare da ta shirya fitowar tambayar ba ta tambaya, sai kuma bakin ta yi mata saurin rufuwa. Tsayawa yi da tafiyar haɗe da juyowa. Murmushi ya yi mata haɗe da cewa, "Ni ba yanzu zan ci ba." Har ya fice daga cikin falon bata ɗauke idanuwanta daga kan shi ba. Ajiyar zuciya ta sauke haɗe da ɗaukan fork ta soma cakan chips ɗin tana kaiwa bakinta. Dama yunwa take ji sosai, sosai ta ci chips ɗin, sai dai kan tea ɗin kan sama-sama ne ta sha shi, saboda ita bata ma wani damu da tea ba. Naman kuwa kan ko taɓa shi ma bata yi ba, domin ita gaba ɗaya naman kaza bai wani dame ta ba, ni kan ya dame ni. Ta fi son gasasshen naman sa fiye ma da na kaza ɗin. Naman sa fa, wato sanuwa, ta fi son naman sanuwa fiye ma da naman kaza, in ji Fulani.
Sai da ta ji cikinta ya yi haniƙan kafin nan ta kimtsa wajen haɗe da miƙewa ta koma cikin falo. Har yanzu dai idanuwanta ba su ƙoshi da ƙarewa falon kallo ba. Rayuwa kenan, wai yau ita Zara ce zaune cikin wannan katafarin gida da sunan wai gidan aurenta. Ita a da ko gado ma bata da shi, a kan zallar 'yar katifarta take kwana, sai ga ta yau wai tana kwana a haɗaɗɗen gado har da ma lallausan bargo da ta rufa da shi. A hankali ya turo ƙofar falon ya shigo. Wayarsa ce riƙe a hannunsa yana latsawa. Gab da ita ya zauna har kafaɗunsu suna gogan na juna. Hannunsa ya sanya ya shafi ɗan abun nan nata, wato ɗan ƙaramin cikinta. Wannan ɗan ƙaramin cikin nata bai ƙoshi ba ga dukkanin alamu, kawai dai ta dai bar cin abincin ne. Murmushi ta yi masa haɗe da waro idanuwanta. "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi na ƙoshi, kar ka ce ban ƙoshi ba." Ta faɗi haka tana mai ɗauke hannuwansa daga kan cikin nata. Kallonta ya shiga yana mai karantar yanayinta, yayin da ita kuma ta yi ƙasa da kanta, ba ta son haɗa idanuwa da shi kwata-kwata yanzu. "Taso mu je." Ya faɗi haka yana mai miƙewa tsaye. Babu musu ita ma ta miƙe. Hannunta ya kama suka nufi wata ƙofa da ke cikin falo. Key ya sanya a jikin ƙofar ya murɗa. Tura ƙofar ɗakin yayi, still hannunta na riƙe a cikin nasa hannun. Suka kutsa cikin falon. Falo ne madaidaici wanda aka kewaye tsakiyansa da wasu kujeru dark purple masu kyau. Yayin da tsakiyar falon kuwa aka cike shi da wani ɗan madaidaicin Chinese carpet dark and light purple color. Wasu labulaye masu kyawu kalar light purple su ma suka ƙawata jikin ƙofar ɗakin da windon falon. Wani ɗan ƙaramin plasma ne maƙale a jikin bangon falon. Su kenan iya abin da ke cikin falon, amma kuma duk da haka falon ya yi kyau. Kasancewar kalan kujera da labulen kala ɗaya ne mai ɗaukar hankali. Kala ne mai ɗaukar hankali. Ga kujerun sun sha filo 'yan madaidaita gwanin ban sha'awa. Yana riƙe da hannunta suka kuma shiga cikin wani ɗaki da ke cikin falo. Gado ne mai kyau irin na zamani da durowansa mai ɗauke da murafe guda shida, sai kuma su dressing mirror da kuma abun aje takalma, ni ban san sunan shi ba, ni dai na ga takalma ne a kai, ballantana in faɗa muku sunan shi. Kayan furnitures dai ga su nan ba wasu masu tsada ba ne, daga kujeru har gadon ba za su wuce 400,000 ba. A ƙiyasti na da na yi dai ban sani ba, na gani ana ciniki kwanaki a ta wani anguwa da nake tafiya, shi yasa na ƙiyasta muku ba za su wuce 400,000 ba, babu tsada. Amma kuma an yi kayan da kyau da kuma inganci. Kallonsa Zara ta yi alamar tana son ƙarin bayani. Murmushi ya sakar mata haɗe da saka hannuwa ya shafa kumatunta ya ce da ita, "Kayan ɗakin da babba ya yi miki ne." Oh, Hajiya Hadiza mata ce a hannunta aka saya. Daɗi da farin ciki ne suka cika zuciyar Zara, take ta ci gaba da wurga idanuwanta tana kallon kayan. Allah sarki babbanta, ashe haka yi mata ƙoƙari bata sani ba, lallai babba ya faranta ranta sosai. Bata taɓa tunanin za ta samu kaya haka ba, ashe dai babba yana son ta, yana kuma ƙaunar ta fitar kuma yana ƙaunar ya fitar da ita kunya. Lallai wannan kaya sun fiye mata komai, saboda ko babu komai za ta tsallake gorin wasu mutane. Wani irin tausayin babban nata ne ta ji ya sake darsuwa a ranta, duk da cewa shi ba mawadaci ba ne, amma ya yi ƙoƙari ya wadata ta da kayan ɗaki masu kyawu daidai da rufin asiri. Babu abun da za ta ce da babban nata sai godiya. Kan gado ta je ta zauna tana murmushin jin daɗi, sai da ta ji ta fi ƙaunar ɗakin fiye da wanda ma aka kai ta daga farko. Duk daɗin kyauta bai kai a ce da kuɗinka ka cire ka saya ba. "Ya na ga kin wani zauna, madam? Taso mu je na nuna miki kawai, taso mu je nuna miki kawai na yi. Ba wai na ce a nan ne zaki zauna ba." Dokta ya faɗi haka yana mai miƙa mata hannuwansa alamar ta tashi su tafi. Shagwabe fuska za ta yi haɗe da kwantawa akan "Ni dai kan na fi son nan, please, don Allah ka bar ni kaji." Ta ƙare magana cike da zolaya kuma cikin zallan shagwaba. Ta kowa ya zo gab da ita haɗe da sanya hannuwansa ya ɗago kafaɗunta. "Nan ɗakin hutawanki ne, can kuma ɗakin aurenki ne, ɗakin da na zaɓa mana ni da ke domin mu yi rayuwar aurenmu a ciki. Ko dai baki yaba da zaɓin nawa ba ne, ko kuma baki amshi kyautar da na yi miki ba ne?" Daradaran idanuwanta ta ɗago ta sauke su akan nashi idanuwan. Kanta ta girgiza cikin sanyi da kuma yanayi. "Ba haka nake nufi ba, kuma na yarda da duk inda ka zaɓa min zan yi rayuwa a ciki. Kai haƙuri idan magana ta da na maka ta ya isa." Ya katse ta ta hanyar ɗaura hannuwansa kan laɓɓanta.
Jawo ta jikinsa ya haɗe da sanya yatsarsa ya shiga zagaye ɗan ƙaramin bakinta. Ƙasa ta yi da idanuwanta domin dai ko ba za ta iya jure kallon cikin idanuwansa a haka ba. Sake matso da ƙafa da fuskar sa ya yi dab da tata har numfashinsu na iya gauraya waje guda. Yayin da dogon hancinsa ke gogan nata hancin, a tare suka lumshe idanuwansu, a hankali labbansa suka sauka a kan nata labban. Bai kai ga soma yin kissing ɗinta ba, ƙaran wayarsa ta karaɗe cikin kunnuwansu. Ai da sauri ya sake ta, haɗe da sanya hannuwa a cikin aljihunsa. Ya ciro wayarsa da ke ta faman ƙara, kasa kiran ya haɗe da kashe wayar baki ɗayanta ya kuma maida ta cikin aljihun rigansa. Hannayenta da ke cikin nasa hannun ya murza haɗe da ɗan yin ƙasa da murya. "Ki bani aron one hour, ina son ɗan fita, kin ji?" Bata san lokacin da ta ɗago kanta ta kalle shi ba. Mamaki ya bata wai ta bashi aron one hour saboda ƙafarsa ce. Ai ba za ta ɗaure shi ba. Kuma bata ɗaure shi ba. Amma kuma wai yake tambayanta ta bashi dama zai fita. Bai jira abin da za ta ce ba, ya kama kunnensa suka fice daga cikin ɗakin. Kai, ba kunnen sai kama ba, hannunta ne ya kama, kaji da shiririta. Direct asalin falonsa suka dawo, matsawa kusa da ita ya manna mata kiss akan goshinta, haɗe da cewa, "Sai na dawo." "A dawo lafiya," ta yi masa cike da kunyar sumbata da ya mata a goshinta. Tana jin tashin motarsa ta sauke ajiyar zuciya haɗi da zama akan kujera ta mai da hankalinta ga TV. A zuciyarta kuwa hamdala take wa Allah ya sa hamdala take yi ma Allah da ya bashi dama bai sumbace ta ɗazun ba. Ita kama matuƙar kunyarsa take ji sosai yake yi mata ƙurjini a cikin idanuwanta. Ni fa na gaji da Najeriya nan, Allah ana yin zafi, bari mu tafi Germany. Tun ɗazun ina zaune a Najeriya. Saboda haka Germany, babban birnin Germany. Tunda suka isa cikin ƙasar Germany suka kuma sauka a babban asibiti da ke cikin garin birnin Germany. Zaid bai buɗe idanuwansa ba duk da kuwa irin kulawar da ƙwararrun likitocin asibitin suka bashi. Ba wai baya cikin hayyacinsa ba ne, a'a, sarai yana a cikin hayyacinsa. Kunci da kuma tarin damuwa ne suka yi tsanani suka hana shi buɗe idanuwa. Baya son ya buɗe idanuwansa kunnuwansa su jiye masa labarin cewa an ɗaura auren Zara. Baya buƙatar yin tozali da fuskar kowa a cikin duniyar nan idan ba fuskar Zara ba. Ya gama yadda da hukuncin da zuciyarsa ta yanke masa, lallai kwanciyarsa haka bai da wani amfani. Ya kamata ne ya tashi ya yi yaƙi don samo soyayyar Zara. Idan har bai manta da date ɗin da ya gani a jikin katin aure ba, to jiya ne ɗaurin aurenta. Wasu irin hawaye ne masu zafin gaske suka silalo daga cikin idanuwansa, haɗe da san gangarowa ta gefen kumatunsa. A hankali ya ware idanuwansa da suka jima da rikidewa suka zama jajar da su. Baya tunanin zai sake samun farin ciki a cikin rayuwarsa. Matuƙar ma ya rasa abar ƙaunarsa Zara. Tashi ya yi zaune haɗe da rumtse idanuwansa. Ƙuna yake ji a cikin ƙirjinsa da zuciyarsa, sai dai kuma zafin wannan ƙunan bai kai zafin ƙunan soyayyar Zara da ke yi masa a zuciyarsa ba. Alhaji Ma'aruf da ke tsaye a wajen ɗakin da zai ɗin ke kwance. Ta cikin makeken gilas ɗin da ya zame wa ɗakin window ya hango Zaid ya tashi zaune. Da sauri ya je ya kirawo doctor domin dai ko tun da suka zo da Zaid ɗin bai motsa ba sai yanzu. Ƙa'idansu ne idan za su duba mara lafiya babu wani mai shiga kansu har sai sun ga babu wani matsala, sannan za su bar ‘yan uwansa su je kanshi. Hakan ya sa dole Alhaji Ma'aruf ɗin ya dakata daga waje. Likita shi kaɗai ya shiga. Bayan kamar wasu mintuna likitan ya fito ya ba wa Alhaji Ma'aruf ɗin daman ganin Zaid ɗin. Ai ba iya Alhaji Ma'aruf ba kaɗai, har da mom suka rankaya zuwa cikin ɗaki, har gabansa dukkaninsu suka je suka zauna. Hannu Alhaji Ma'aruf ya ɗaura akan kafaɗan Zaid ɗin, haɗe da cewa, "Ya ƙarfin jikin naka?" Bai amsa musu ba sai ma kallon su da ya shiga yi kamar ma wani wawa. "Ina Zara?" Shine abun da ya iya fitowa daga cikin bakinsa kawai, saboda shi babu abun da ke cikin zuciyarsa in ban da Zara. Kallon Alhaji Ma'aruf da mom suka shiga yi wa juna. Kallon kallo Alhaji Ma'aruf da mom suka shiga yi wa juna sakamakon su dai ba sa da wani amsa da za su bashi, domin dai kuwa sarai labarin auren Zara ya isa gare su. Sun riga da sun san labarin, yanzu haka ma tana ɗakin mijinta. A halin da ake ciki ita ɗin matar wani ce, babu wani amfanin ɗaga zancen yanzu. Alhaji Ma'aruf ne ya yi ta maza haɗe da sauƙi ajiyar zuciya cike da lalashe kuma dafa kafaɗun ɗan nasa. "Yanzu ba lokacin damuwa ba ne zai, ba kuma lokacin da za ka saka kanka a cikin kunci ba ne, ka bar magana Zara, yanzu samun lafiyarka ya fi komai a wajenmu, idan ka samu lafiya sai abin da ya dace, amma magana Zara a bar shi."
Alhaji Ma'aruf ɗin ya ƙare maganar cikin kwantar da murya. Cikin kwantar da murya yana ɗan rarrashin yaron nashi, baya son abin da zai samu ɗan nashi. Labbansa ya cije haɗe da girgiza kansa. Ba zan taɓa samun natsuwa da salama ba, Dad, har sai Zara ta zamo tawa. Ina son ta, Dad, so ba irin na wasa ba. Samun ta a yanzu ya fiye mini komai. Taɓa ka ji, Dad, taɓa. Taɓa. Zuciyata ta kusa bugawa akan soyayyarta. Babu irin bugawa da ka sani. Ba irin bugawan da ka sani ba, Dad. Bugawa za ta yi ta yanda ma ba za ta sake aiki ba har abada kuwa. Zai iya ƙare magana yana mai ɗaura hannuwan Dad ɗinsa akan ƙirjinsa daidai saitin zuciyarsa. Baka da hankali ne, Zai? Ka san ko me kake cewa? Wani irin mahaukaciyar soyayya ce wannan? Anya ko Zai baka zautu ba akan wannan banzar soyayyar taka? Mum ta tambaye shi cikin yanayi na ɓacin rai. Sosai abun nashi yanzu yake son ɓata mata rai. Mutuwa zan yi, Mom, akan Zara zan iya yin komai, wallahi da gaske ni mahaukaci ne akan soyayyarta. Ina so. Kana son ta ko? Shikenan, tunda baka gujewa sabon Allah sai ka ci gaba da son ta idan zaka same ta, domin dai ko yanzu ta riga da ma ta yi maka nisa saboda matar wani ce. Mom ta faɗi haka tana a hanyar katse shi daga maganar da yake. Tamkar saukar guduma a ka, haka ya ji saukar maganganun mahaifiyar tasa a cikin kunnuwansa. Kallonsa ya mayar ga Dad ɗinsa. Kai Alhaji Ma'aruf ya jinjina masa alamar kalaman mahaifiyar tasa gaskiya ne. Zara za ta dawo, za ta dawo gare shi. Zara za ta dawo gare ka idan har Allah ya rubuta cewa ita ɗin matarka ce, amma yanzu ka cire ta a cikin zuciyarka saboda a halin yanzu Zara ta jima da zama mallakin wani. Ka sani kuma tuna, ka kuma tuna da kuma ci gaba da santa zai iya jefa ka a cikin wahala. Dad ya faɗi haka ga ɗan nasa ne cikin tsananiyar tausayi. Wayyo Allah, ina ta yin shirme. Duka duka zan dakata nan wurin, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Sai ina jin kamar ma wani abu ne zai faru da wannan mutumin. Kai Allah sarki, bawan Allah ya shiga wani yanayi. Wannan shi dama me ya kai shi? Ana cikin zaman zaman lafiya ya je ya abin da babu kyau. Dama kuma kai abin da babu kyau za ka kalli mara kyau. Mu dai ba za mu maka fatan komai ba, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya gyara mana baki ɗaya. Sai mun haɗu a littafi na gaba don jin yadda abubuwa za su ci gaba da kasancewa.